Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa sai kuma ƙasar Chadi. Wani babban gagarumin asiri ya tonu a kan wani al'amari da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi da kuma ƙasar ta kuma Faransa. Kamar yadda za mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotanni domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kar ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa sai kuma ƙasar ta Chadi, wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa dai akwai al'amura da dama waɗanda suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Nijar, wanda mutane suna ganin cewa wata ƙasa ce ta kawo wannan cikas ɗin, sakamakon yadda a yanzu haka ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ita burinta shine a koda yaushe ta ringa gyara ƙasarta kuma tana samun ci gaba. Sai kuma gashi a yanzu haka wasu da yawa suna ta bayyana yadda aka kawo hari ƙasar Nijar ɗin, inda aka bayyana cewa da sa hannun wannan ƙungiya, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan al'amari ba zai taɓa kasancewa tare ba. Ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Faransa, kowa ya san cewa waɗannan ƙasashe ne guda uku waɗanda suke ji da kansu, kuma mutane da yawa suke alfahari da yadda a yanzu haka kowace ɗaya daga cikin ƙasashen nan suna kula da talakawan ƙasashensu. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan bidiyo ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Abun murna, abun alfahari na ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin Niger da ƙasar Chadi da babbar kai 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 kai, bar mana wannan zancen can, bar mana wannan zancen. Sarkin da ta aiko mana 'yan ta'adda. A baka ji Chad ta aiko mana 'yan ta'adda bane? Gashi nan a rubuce. Ina ka samu wannan labarin? Tuhuma ce fa wannan mai haɗari zaka yi ma shugaban ƙasa kamar ƙasar Chadi. Kana da tabbacin abun ne? Ni zan gaya maka, ban ce na tuhumi shugaban ƙasar Chad ba, amma labaru duka da suka yaɗu a duniya, harin da aka kai mana ranar 10 ga wannan watan na Fabrairu a wurin haƙo man petrol, akwai sa hannun shugaban ƙasar Chadi daga umarni daga shugaban ƙasar Faransa. Amma bari in ma dalla dalla, kai kai baka da wani labari yau, da Allah kauce kauce ba nuri. To zo mu gani kam babban magana. Ya nema yake cewa kan fara bidiyo a. Assalamu alaikum rahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Kafin mu yi dalla dallan abin da ya faru na harin da aka kawo mana a Niger ranar 10 ga wannan wata a Diffa, da aka kai hari a wuraren man fetur, da cewa kuma ana tuhumar shugaban ƙasar Chad da shi. Duk wanda ya ce, duk a cikin ku na masu kallo, duk wanda ya shiga commentaire ya ce mani rawani na bai yi ba, ko ya faɗi wani abu a bisa wannan gajeren wandon, blocking shi zan yi. Ba zancen wasa ba ne, rawani na ko bai muku kyau ba ya yi kyau, ba irin na wancan ba da kuka ce bai ba wani yayi. Yanzu sai zancen ƙasar Chadi da Faransa da 'yan ta'adda da suka kawo hari a cikin Niger. Ba tuhuma ba ce, amma yana da kyau 'yan uwa mu karanci situation abin da ya faru nan da tsakanin lokacin zuwan shugaban ƙasar Chad ziyara a Faransa da dawon shi da har zuwa ranar 10 ga wata na Fabrairu da 'yan ta'adda na wata ƙungiya ta 'yan ta'adda da ake kiransu MLPG, ina ga haka ne, ta wani mutum da ake kira Musa Kuna, shahararren ɗan ta'adda. Sai mu karanci situation kin. Sati 2 da ya huce kawai, shugaban ƙasar Chadi ya kai ziyara ta 'yan kwanaki a ƙasar Faransa. A wurin har suka yi dogon reunion tare da shi shugaban ƙasar Chadi da shugaban ƙasar Faransa, sannan kuma suka yi yarjejeniya, har suka yi magana yarjejeniyar tsaro. Bayan shugaban ƙasar Chadi ya dawo ranar 2 ga watan Fabrairu, ku riƙe wannan tarihin, ranar 2 ga watan Fabrairu, wata page, wani gidan yaɗa labaru a bisa X ne na ga labarun da suka sake shi ranar 2 ga watan Fabrairu, suka ce shugaban ƙasar Chadi ya tarbi wani ɗan ta'addan Niger da ake kiran shi Musa Kuna. Wannan ɗan ta'addan suka ce yana zamna a N'Djamena. Itno Debi, shugaban ƙasar Chadi, shi yake ci da shi, shi yake ba shi kuɗi, kuma suka ce ta yiwu yana shirin wani abu ne, suka ce ma Niger ta yi hattara. Wannan ranar 2 ga watan Fabrairu. Ranar 10 ga watan Fabrairu sai muka gani 'yan ta'adda wanda suke kiran kansu da MPGLG ko MPGL sun kai ma Niger hari, kuma cikin takardansu da ta yi ta 'yan ta'addan, wane ne amma jagoran wannan ƙungiyar? Shine Musa Kuna. Nan ne sai mu tambayi kanmu, shugaban ƙasar Chadi an tuhume shi sati guda kafin a kai attack na cewa shine ya tarbi babban shahararren ɗan ta'adda, kuma bayan satin da ya zo wannan ɗan ta'addan ƙungiyar shi ta zo ta kai ma Niger hari. Ba wai wa'incan wanda suke kiran kansu Chad One, wannan safa ta yaɗa labari, ba wahayi aka musu ba, kuma ba zai yiwu ba a ce sun yi ƙarya kuma abu ya faru bayan shi da sati guda 'yan ta'addan sun kai ma Niger hari, kuma wannan Musa Kunan ƙungiyar shi ce ta kai ma Niger hari. Sai mu ɗan ƙara komawa baya kenan mu gani na cewa lokacin da shugaban ƙasar Chadi ya je shi amma a Faransa, an ba shi umarni ne don ya tallafa ma 'yan ta'adda a riƙa shigowa ta gefen shi a tada mana hankali, tunda ta yiwu Faransa ta gani tsakanin Niger da Nigeria an ɗan fara samun gyara, musamman ma na wajejen tsaro, sannan kuma mashigan Benin ta yiwu za ta yi wuya, sai suka goma ta hanyar Chadin wanda muka ga wanda suke gani kamar mun ɗan yarda da shi. Tambaya ce, tunda tuhuma ce babba, amma alamu duka yanzu sun hito sun nuna cewa kamar da gaske ne akwai hannun Muhammad Itno Dobi, shugaban ƙasar Chadi, a wannan harin, tunda ku karanta, sati 2 ya tafi Faransa, bayan shi da sati guda aka tuhume shi da ya karɓi wani ɗan ta'adda da suna, sannan kuma shi ɗan ta'addan da aka tuhume Itno Debi ya karɓi bakon takashi, bayan shi da sati guda ɗan ta'addan nan ya kawo ma Nijar hari a wuraren man fetur. Da kuma bayani da ya hito daga ministan tsaro namu na Nijar da aka yaɗa shi a RTN na cewa bayan an kakkashe 'yan ta'addan nan a wajejen Agadem Difanan da suka kai hari, cikin su wanda suka gudun cikin ƙasar Chad suka shiga. Tambaya ce babba. Yaudara ce kenan daga Itno Dobi a ce lokacin da hukumar mu ta je ziyara a ƙasar Chadi. Idan kuna tuna, an yi wani babban taro na amma raya al'adun desert Sahara, wanda har Firaminista Ali Lamine da kanshi ya ta yi wannan ziyaran a cikin wa'innan kwanakin kenan, ya ɗauki hankalin mutane, ya ba 'yan ta'adda hanya da makamai da kuɗi don su kawo ma ƙasar shi makwabta hari. Kullum aka ce maƙiyan Afirka su ne Afirkawa. Yanzu wannan shine abun. Nijar da har yanzu ba ta yi magana ba, amma ya labarin nan duka duniya, wannan ɗan ƙaramin analysis da ya muku babu bambanci ga ita, ga duka mutane ganin su haka shine ya faru. Anan sai ku ƙara gane sababin idan mun koma baya na cewa ƙasar Chadi da wuya da wuya wai ƙasashen AES su ba ta yarda. Ana ɗan dai mu'amala tsakanin amma ƙasashen AES, musamman ma Niger da Chadi, dole ne sai ta kama ayi mu'amala na wasu raya al'adu da kuma ƙara gyara 'yan uwantaka. Amma gashi nan da dalili dalla-dalla ya hito na cewa akwai hannun shugaban ƙasar Chadi a harin da aka kai mana shekaran jiya nan ranar 10 ga wannan wata na Fabrairu. 'Yan uwa, mu tashi da addu'a.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka abin da yake faruwa tsakanin Nijar da Faransa, wasu suna ganin cewa tabbas ba tun yanzu abubuwa suke faruwa ba. Haka zalika kuma tun lokacin da aka yi juyin mulki aka samu Rabuwar kai tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda wasu suna ganin cewa ƙasar Faransa tana sakawa ƙasar Nijar takunkumi wanda ba za ta iya riƙe kanta ba. Domin mai sauraro, ka san cewa mafiya akasarin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa babu ƙasar da ta mai da su baya face ƙasar Faransa, duba da irin yadda al'amura da dama suke faruwa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Nijar. Hakan ne ya sa a lokacin da aka yi juyin mulki aka samu rabuwar kai tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda kowa yana ganin cewa tabbas lamari ne wanda ya kamata a ce kowa ya duba, haka zalika kowa ya bayyana ra'ayinsa a kai. Babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu zai tabbatar da cewa lamari ne wanda duk wanda ya kasance yana ƙasar Jamhuriyar Nijar dole zai gode wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka kowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da irin alaƙar da take tsakanin Nijar ɗin da Faransa, domin kuwa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya kare mutuncin ƙasar Nijar ɗin da kuma wasu al'amuran da suke faruwa dai a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma na ɗan ƙasar Chadi, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da ka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka a kan yadda ka saurari waɗannan labarai.